Kundin Cinikayya, littafi na 45. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Kundin Cinikayya, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda ɓangaren Suraj kuwa kai tsaye hanyar masarauta ya nufa. Abu ɗaya ne kawai da yake yawo a ƙoƙon kansa, shine maganar Zubaida na cewar sai ta kashe Zara. Hakan ya sa shi ƙara gudu na motar tamkar za ta tashi sama. A littafin da gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Bai ɗauke shi lokaci mai tsawo ba ya isa masarauta, ko tsayawa ya yi kyakkyawan fakin ma bai yi ba. Ya fito daga cikin mota sannan ya shiga cikin falon na family gabaki ɗaya. Kallon falon ya yi ya ga babu kowa, nan ya soma ƙwalla wa Zubaida, ko kuma in ce 'yan gidan, kira. Samira, Fasma, Yusra, Zubaida, Gimbiya Saratu da Talatu, Junaid, Mami, dukansu gabaki ɗaya ba wanda bai kira ba. Su Gimbiya Saratu da ke shirya makircinsu a ɗaki, jin muryar Suraj ya sanya su fitowa babu shiri. Nan da nan kowa ya hallara a falo domin ya buƙaci ganin su. Kallon sa Mami ta ce, "Lafiya Suraj na ganka a cikin wannan irin yanayi?" Kallon sa Zubaida ta, wacce ma ta dage sai taunar cingam take kamar tsohuwar karuwa, sannan ta ce, "Ke ma dai kya faɗa. Lafiya ya tara mu anan kamar wasu kaji?" Kallon ta Mami ta ce, "Ke kuma Zubaida ki kama kanki, ba da ke ake ba to." Kallon Mami Suraj ya ce, "Mami, ki rabu da ita, ai lokacin da za ta fara jibgar su a lokacin za su gane cewa Suraj ba kan wallasa ba ne." Ya faɗa sannan ya ƙara da cewa, "Ina son ku faɗa min gaskiya, a cikin ku wace ce ta tura 'yan daba domin su kashe Zara a asibiti?" Nan take zuciyar Zubaida ya ɗore ruwa, nan take zufa ya fara keto mata ba tare da ta tsaya tantance a ina take ba. Nan take su Mami ma da Gimbiya Saratu suka shiga kokontun me ya faru. Kallon su yayi karo na biyu sannan ya ce, "Zan ƙara tambayar ku ne a karo na ƙarshe, wa ya tura mutane akan su kashe Zara a asibiti?" Nan Gimbiya Saratu ta ce, "To ta ya za a yi mu ma mu sani? Ita Zara me ta aikata mana da za mu tura 'yan daba domin su kashe ta? Ina ga dai ka saɓa lamba, ba anan aka aikata haka ba." Murmushi Suraj yayi sannan ya ce, "Shikenan, kar ku fito ku faɗa, amma wallahi duk ranar da na gano wacce ta shirya hakan a cikin ku sai na lahira ya fi ku jin daɗi." Ya faɗa idanuwansa na akan Zubaida domin ta tabbatar da cewa akwai zargi a kanta. Nan ta ji gabanta ya yanke ya faɗi, cikin ranta ce, ko dai ya gane ni ce na tura 'yan daban nan ne. Suraj kuwa fita, jan hannun Mami yayi ya shigar da ita fat ɗinta, zaunar da ita yayi akan gado sannan ya ce, "Mami, za ki ji yau shiru, ba zan dawo ba saboda zan kai Zara domin ta ga mahaifiyarta. Ba na son ki shiga damuwa, shi yasa ma na gaya miki inda za ni, kin ji?" Murmushi mahaifiyar tasa ta yi ta ce, "Tom, shikenan, Allah ya kai ku ya dawo da ku lafiya." Nan take ta saka masa albarka tare da addu'o'i masu tsauri da yawa. Daga bisani ya bar gidan gabaki ɗaya tare da komawa asibiti wajen Zara. Yana zuwa ya tarar da Zaran ta cinye abinci, kallon ta ya ce, "Toma, tawo mu tafi na kai ki wajen mahaifiyarki." Kallonsa ta yi sannan ta ce, "Baka cika alƙawarinka ba, ka ce zaka dawo kafin nan na gama cin abinci, kuma tun ɗazun na gama cin abinci baka dawo ba, me yasa?" Furzar da iska Suraj ɗin yayi waje sannan ya ce, "Shikenan Hajiya Zara, ki haƙuri, na yadda ban cika miki alƙawarin da na ɗaukar miki na cewar zan dawo kamun ki gama cin abinci ba. A yi min afuwa akan wannan kuskure da na aikata." Murmushi Zara ta yi ta ce, "Ba zan taɓa haƙura ba in dai baka goya ni akan hakan ba." Zaro idanuwa waje ya ce, "Goyo kuma? Ina zan iya ɗaukar ki yanzu? Kin ga, taho mu tafi, kin ji?" Girgiza kai Zara ta yi ta ce, "Ni fa ba zan yarda ba sai ka goya ni." "Tom shikenan, ki bari in mun yi aure na goya ki, har ma abin da ya fi goyo ma in kina buƙata sai in yi miki shi, har da malilo duk zan yi miki shi. Ke ki ma shirya duk abin da kike da buƙata, matuƙar na zama mijinki to zan yi miki shi." Washe haƙora Zara ta yi ta ce, "Da gaske kake? Ka yi alƙawari duk abin da nake so za ka yi mini shi?" Gyaɗa kai Suraj ya ce, "Eh, na yi miki alƙawari." Ya faɗa tare da jan hannunta. Nan suka ja suka yi sallama yayin da aka yi mata duk abin da ya kamata a mata, aka mata prescribing magunguna. Nan suka fita daga asibiti yayin da suka kama hanyar garin Jigawa domin zuwa ga mahaifiyarta. Umar kuwa yana zuwa gida ya tarar da ƙannensa zaune sun yi tagumi gaba ɗaya, fuskokinsu ya bayyana suna cikin damuwa sosai sosai. "Sannu da zuwa ya Umar," ƙannen nashi suka faɗa a tare domin kamar dama shi suke jira.
Da kai kawai ya dinga amsa musu, ya shiga faɗinsa tare da kwanciya kan gado yana mai kallon silin ɗin ɗakin cikin nazari da tunani. Shigowa cikin ɗakin su Ramlar suka yi, sannan suka kalle shi suka ce, ya kenan rataye Abba za a yi? Amsa ya bata da cewa, ni ma ban sani ba Ramat, ban taɓa jin zuciyata ta karaya ba akan mahaifinmu sai yau. Gaba ɗaya na rasa walwala da sukuni. Ko ba komai shi ya kasance mahaifi ne a gare mu, amma kuma menene haka aka yi masa ya cancanci hakan, domin dai halin shi shi ya ja masa wannan sakamako wanda bamu ji daɗin sa ba. Kairiya ta ce, amma za mu je mu yi masa kallon ƙarshe ranar Monday ko? Amsa Umar ya bata da cewa, Allah masani, ku dan bani space please. Jin hakan yasa suka fita daga cikin ɗakin, domin duk wanda ya kalle shi a wannan lokaci ya san cewa yana cikin damuwa da ɗimuwa. Awa 2 ya ɗauke su suka isa garin Dutse. Suraj bai san ina ne gidan su Aliyu ba, hakan yasa ya kira Umar a waya domin ya yi masa kwatance. Umar da ke gyare-gyaren files ɗin da yake bincike a kai ne ya jiyo wayarsa tana taruri. Nan ya ga numbar Suraj wanda ya yi saving da My G ya bayyana akan fuskar wayar. Ɗaukar wayar ya ce, "Hello Suraj, ya kake?" Amsa Suraj ya bashi da cewa, ina lafiya ƙalau, dama na kira ka ne domin ka nuna min gidan su Aliyu inda Mrs. Laila take. Murmushi Umar ya ce, kai da kake Kano, ina ruwanka da sanin inda gidan su Aliyu yake? Idan na maka kwatance ma zuwa za ka yi ne ko dai? Nan Suraj ɗin ya ce, a'a, yanzu haka ma ni ina cikin garin Jigawa. Nan Umar ɗin ya miƙe tsaye cikin zallar mamaki ya ce, me ya kawo ka kuma a wani location kake? Nan Suraj ɗin ya kwashe komai ya faɗa masa, babu abun da ya ɓoye mishi. Sauke nan nauyin ajiyar zuciya ya yi sannan ya ce, ka gaya min inda kake, zan zo na same ka yanzu. Nan Suraj ya faɗa masa inda yake. Nan Umar ɗin ya shiga bathroom sannan ya yi wanka tare da sauya tufafi zuwa wasu daban kafin daga bisani ya fice daga gidan. Nan suka haɗu da Suraj yayin da ya kai su har harabar gidan su Aliyu. Nan ya tsaya sannan ya ce, nan ne gidan, za ku iya shiga. Kallonsa Suraj ɗin ya yi ta cikin mota yayin da ya ce, me yasa kai ba za ka shiga ba? Babu komai, Umar ya bashi amsa. Kallonsa Zara ta yi ta ce, ya Suraj, zo ka shiga mana, ko dai kana jin kunyar surukar taka ce? Umar bai san sanda murmushi ya subuce masa ba. Nan ya ce, to shikenan, ya zan shiga. Nan suka yi fakin a waje yayin da suka kwankwasa ƙofar gida. Nan baba mai gadi ya buɗe musu ƙofa. Kai tsaye suka shiga cikin gida babu bata lokaci. Nan Amra ta hango Zara da sauri ta nufi inda take sannan ta rungume ta. Nan suka rungumi juna cikin farin ciki da murna wanda ba zai misaltu ba. Shiga ciki suka yi gaba ɗaya. Nan Safira ta fasa ihu ganin Zara cikin farin ciki. Da sauri ta nufo inda take tare da rungumo ta a jikinta tamkar za ta maida ta abu ɗaya. Da sauri ta nufi inda take tare da jin daɗi. Ashe da rabon zan sake ganin ki? Allah na gode maka da ya kasance kina raye. Allah na gode maka da ka bar min yar uwata a raye. Murmushi Zara ta yi ta ce, ni ma na yi farin cikin ganin ku a karo na babu adadi. Nan take idanuwan ta ya sauka kan Miss Laila. Nan take gaban Zaran ya yanke ya faɗi. Saurin ture Safira ta yi daga jikinta tare da ja da baya. Nan take kanta ya fara jujjuyawa babu kakkautawa. Mamaki ne ya kama su ganin Zaran cikin wannan yanayi. Nan Suraj ya dube ta ya ce, Zara, lafiya, me ya faru? Nuna Miss Laila Zara ta yi ta ce, ita ce mahaifiyarmu? Girgiza mata kai gaba ɗaya suka yi sannan suka ce, eh mana ita ce. Nan take Zara ta ce, wannan san ba mahaifiyarmu ba ce. Nan take gaban kowa ya yanke ya faɗi. Kamar ya ba ita ce mahaifiyarku ba, cewar grandpa. Nan Zaran ta ce, ƙwarai kuwa ita ɗin ba mahaifiyarmu ba ce. Nan Miss Laila ta ce, tabbas kin yi gaskiya, ni ɗin ba mahaifiyarku ba ce. Ni ɗin nan na kasance aljana ce. Nan take kowa da kowa ya ja da baya cikin tsoro. Ina Laila take? Cewar Alhaji Abdullahi. Nan ta ba su amsa da cewa tun a shekaru 20 da suka gabata Laila ta daɗe da mutuwa. Nan take jiri ya ɗibi grandpa ta faɗi a wajen somammiya. Ai da sauri suka nufi inda grandma take. Nan Aliyu ya shiga kicin da sauri tare da ɗebo ruwa a kofi. Kai tsaye inda grandma ke kwance ya nufa tare da yayyafa mata ruwa. A hankali ta fara buɗe idanuwanta yayin da hawaye suka fara bin kan kuncinta. Daga ta mum ta yi tare da zaunar da ita kan kujera. Mai da kallon su suka yi akan aljanar da ya zo a matsayin Miss Laila. Sannan Aliyu ya ce, shin ba ke bace antina ba? Ta ya hakan ya kasance? Ta ya aka yi kika san antina har ma kika iya ɗaukar siffanta kika zo a matsayin ke ce ita? Kallon ta Suraj ya ce, amma Na shiga kokonto. Ya kamata ki warware mana komai domin ki san kin sanya kowannen mu a cikin duhu da ruɗani wanda ba za mu iya cire kanmu a ciki ba. Murmushi aljanar nan ta yi ta ce, ni suna na Farira, kuma ni ɗin nan na kasance ba mutum bace, aljana. Ta ƙarashe maganan nata cikin kallon Zara. Bata ƙarasa abin da za ta faɗa gaba ba Zaran ta dakatar da ita da faɗin, kenan sunanki Farira? Ko dai ke ce ‘yar uwar matar nan da na gani a cikin daji da muka je don nemo hujjoji da za su wanke mahaifiyarmu? Girgiza mata kai ta yi sannan ta ce, ƙwarai da gaske ita ɗin ta kasance ‘yar uwata ce. A shekarun baya da suka gabata sarkin aljanu na cikin dajin, wato mai suna Saif, ya kasance shi ɗin yayan mahaifinmu ne. Mahaifiyarmu ta kasance bil'adama. Sakamakon lokacin baya mahaifinmu ya zo duniyarku ya fara soyayya ba tare da ta san cewa mutum bace. A lokacin iyayen mahaifiyarmu sun ƙi aminta da mahaifinmu saboda ya bayyana musu cewa shi ɗin ba shi da dangi. Ganin cewar iyayen sun ƙi amincewa ya sa suka yanke shawarar guduwa. Bayan sun gudu suka je suka fara rayuwa a cikin wani waje na daban wanda babu wani wanda zai iya zuwa wannan waje. A lokacin da mahaifiyarmu ta zo haifar yayata wato Barira, ta sha wahala wanda har sai da mahaifinmu ya gayyato dukkanin aljanu domin su taimaka mata wajen haihuwa. Bayan ta haifi Barira, bayan shekaru guda aka haife ni. Sai dai a lokacin ta mutu saboda tsananin ƙaunar da yake mata, hakan ya sa ya saka mai sunanta. A lokacin yayansa Sa'ib ya buƙaci a bashi ni domin ɗansa ya aura, sai dai mahaifinmu ya ƙi amincewa. Ganin hakan ya sa aka saka mahaifinmu a kurkuku na azaba har ya kai ga ya rasa ransa. Ta ƙarfi da yaji suka kama ni da yayata suka saka muka fara rayuwa tamkar bayi a ƙarƙashin mulkinsu. Safira ce ta katse ta da faɗin, amma labarin mahaifiyar mu muka ce ki bamu ba labarin ki ba, kuma kina bamu naki labarin. Murmushi aljana Farira ta yi sannan ta ce, me kike ci na baka na zuba? Nan ne mafari, ta faɗa sannan ta ɗora da cewa, ni da yayata mun ɗau shekaru muna rayuwa a cikin ƙangin bauta. Ana haka wata rana na ji ina son zuwa duniyar mutane, nan na fita zuwa duniyar ku ba tare da kowa ya san na fita ba. A nan ne na ci karo da wata mata cikin daji, alama tana cikin tashin hankali, kuma sai na ga tana cin ganyayyaki alaman yunwa tare da ita. Gaba ɗaya ta galabaita, nan na ji tausayinta ya kama ni. Daidai nan kuma na ga wani ya zo ya ce ta bi shi suka nufi su tafi. Na ga wani ya zo ya ce ta bi shi suka tafi, wato kai, ta faɗa tana kallon MK. Girgiza kai MK ya ce, eh, ni ne a lokacin. Nan aljana ta ci gaba daga inda ta tsaya. Nan na ji tana ce maka rayuwarta yana mata wuya sosai yanzu. Tana jin bata da wata hanya da za ta bi. Gaba ɗaya sunanta ya riga da ya lalace a idon duniya. Amma ta san Allah shine mai jiƙan bayinsa, yana sane da ita, kuma Allah shine zai saka mata da abin da aka aikata mata. Ta ƙara da cewa ba ta da madogara, ji take dama ba ta yi kuɗi ba a rayuwarta, ji take dama a talakanta ta zo. Tana jin cewa ta yi ɓarnar da ba za ta iya gyarawa ba, ta saka al'umma kuka duk kuma ta dalilinta. Ta ji cewar kawai kashe ta shine ma zai zama adalci domin ba ta da wata dama da za ta samu a lokacin a wajen al'umma. Matar take faɗa cikin raunacciyar murya yayin da hawaye ne ke sauka kan fuskarta tana ba da wannan labarin. Nan take tausayinta ne kuma ya kama ni. Na ɗaukar cewar ni da yayata ne kaɗai ma muka fuskanci ƙalubale, ashe a cikin bil'adama ma suna so su ma suna fuskantar ƙalubale na rayuwa. Hakan ya sa na ƙudiri aniyar cewa dole na shiga rayuwarta domin taimaka mata. Ban san ta ba, amma haka kawai na ji ta shiga raina kuma na ji ina son in taimaka mata. Nan MK ya ƙarfafa mata gwiwa da kalamansa har ta yadda ta bi shi. Ba tare da sun sani ba na fara bibiyan su. Nan na ji tana faɗa masa dukiyoyinta da kuma hujjoji. Yanayin yadda take bayyana dajin ya nuna da maƙocin dajin da na sani a Kano ya kasance yanki ne wanda babu wani abu da ke rayuwa a wannan waje. Hakan ya sa na je Wannan dajin na ƙara masa tsari, sannan na saka aljanu waɗanda ba za su yadda wani bil'adama ya shiga ba domin ɗaukar dukiyar ba. Bayan tsaurara tsaro da na yi, hakan ya sa na ci gaba da bibiyar Miss Laila. A lokacin na je kotu, nan na ji an ce za a yanke mata hukuncin kisa, amma kuma za a bari sai bayan ta haihu. Bayan an kai ta prison, na ci gaba da bibiyar yayin da na shiga cikin ma'aikatan 'yan sanda da ke aiki a wajen, sannan na je na ga wani kundi na littafin. Ɗaukar littafin na yi na karanta komai. Bayan karantawa na fahimci duk abin da ya faru. Bayan watanni, lokacin ta zo haihuwa, ta sha wahala sosai, wanda hakan ya sanya iya ya guda ɗaya ta haifo, wato Zara. A lokacin na shafa goshin Zara tare da sanya mata ƙarfi na kariya a jikinta. Ganin ta kasa haifar sauran da kanta yasa haka aka nufi asibiti. Nan na bi su asibitin bayan ta haifo biyu, ni kuma na sakawa kowaccensu baiwa na kariya a jikinsu. Nan ƙarfi ya ragu ƙarfina, na koma zuwa duniyarmu domin na je na ƙaro wani ƙarfi a gida. Bayan ban dawo, kwatsam na ga an harbi Laila a gefen zuciya ta faɗo kogi. Yayin da ruwa ya tafi da gangar jikinta, nan na ɗauke gangar jikin na kai shi dajin da na tsaurara tsaro na garin Kano. Abokina ne ya taimaka min wajen ganin na ajiye gangar jikin Laila a wannan daji, sai dai Sarki Saif ya gano shirin da muka yi. Hakan ya sa ya mayar da abokin nawa zuwa aku, wato parrot, sannan ya saka gangar jikinsa a cikin dutse ta yadda babu wanda zai iya fidda ta. Na yi ta roƙonsa amma ya ƙi. Daga ƙarshe ya ce na koma zuwa duniyar mutane, sannan na yi rayuwa irin nata har zuwa lokacin da zan ga 'ya'yan da ta haifa, sannan na kawo masa su na kai, sannan zai barki ki ci gaba da rayuwa. Muka ƙyale wannan gangar jikin, idan kuma ba haka ba na rasa rayuwata. Sannan kada na kuskura na haɗawa ko da yayata na faɗa mata Barira, idan ba haka ba gaba ɗaya zai haɗa da ni da ita da duk wanda nake tunanin ina ƙauna ya kashe. Nan na amince da ƙudurinsa, sannan na koma zuwa duniyar ku na mutane. Na koma daidai wannan kogi da na ɗauki siffar Laila, sannan da raunuka da ke jikinta da kuma harbin bindiga da aka yi mata. Nan na ci alwashin cewa sai na ɗaukar mata fansan abin da aka aikata mata, sannan kuma sai na tona asirin wanda ya mata hakan. Nan gangar jikina ta fara yawo a ruwa zuwa kogin ƙauyen Babura. A nan ne na ja jama'ar ƙauyen suka ganni. Nan aka fito da ni daga ruwa, sannan aka kawo ni zuwa tsakiyar ƙauye. Nan mahaifiyar Suraj ta ce ya duba ni, gaba ɗaya abin da ke faruwa ina ji. A nan ne Suraj ya duba ni, nan ne na dube su ina ta furta kalmomi. Nan haka aka ɗauke ni aka kai ni garin Kano. A haka nake ɓacewa na sanar da dutsen da gangar jikin Laila ke jiki duk abun da ke faruwa. Bayan shekaru, na ji ƙanshin 'yar Laila a asibiti da nake nan, na ga Zara. Take farin ciki ya mamaye zuciyata wanda baya misaltuwa. Hakan yasa na je na riƙe ta. A haka dai likitoci suka ƙwace ta daga hannuna. Bayan dawowar Suraj na faɗa masa komai, sannan na ƙirƙiri littafi na hatsarin da za su fuskanta idan za su shiga wannan daji, sannan na ba Suraj domin idan ya ga yarana ya ba su. Haka na ci gaba da bibiyar rayuwar kowacensu. Bayan sun je dajin ne na sanya suka fuskanci hatsarurruka duk domin dai na ga shin za su iya komai domin ganin an wanke mahaifiyarsu. Nan suka ci gaba ba tare da sun ja da baya ba. A nan ne na saka aljani su ka kama Zara matsayin wacce ita ce za ta mutu domin fitar da hujjoji, kuma duk an yi haka ne domin tabbatar da soyayyar da take yi wa mahaifiyar tasu. Bayan ka zo cikin dajin, na saka abokina wato Aku domin taimaka maka, sannan ya nuna maka hanya. Bayan ka fito da Zara ka kai ta asibiti, na tura tsofaffin masu maganin cikinmu domin su ceci rayuwar Zara. Nan ne suka je, yayin da suka taimaka wajen dawo mata da numfashinta. Ana haka ne Zubaida wacce za ka aura ta turo 'yan daba domin su kashe Zara. Nan tsofaffin suka yi musu mugun duka ta yadda ba za su iya sake gangancin tunanin cewa za su dawo ba. Gaba ɗaya wannan shine. Ku yi haƙuri idan kun ji babu daɗi kasancewar na ɗauki fuskar Laila na yi amfani da shi domin shiga cikin al'amuran rayuwarku. Nan Suraj ya ce kenan Zubaida ita ce ta saka a kashe Zara, ai kuwa za ta gane kuranta. Nan Zaran ta kalle ta sannan ta ce dan Allah ki kai mu mu ga mahaifiyarmu. Nan aljana Farida ta ce su rufe idanuwansu. Kamar yadda ta faɗa haka suka rufe idanuwan nasu. Daidai lokacin John Ya nufo inda Safira take domin ya cutar da ita. Bai ankara ba ya ga an rirriƙe shi, ya ma kasa motsawa daga inda yake a lokacin. Buɗe idanuwansu ke da wuya suka tsinci kansu a cikin wani daji. Nan aljana Farida ta ce, ga inda mahaifiyarku take. Ta faɗa tana mai nuna dutse. Nan Zaran ta ce, wannan ba dutse mai kuka ba ne wanda ma yake nuna hanya? Amsa aljana Farida ta bata da cewa ƙwarai kuwa shine. Ta yaya za mu iya fito da mahaifiyarmu bayan ta mutu? Cewar Amra. Nan aljana Farida ta ce, ta hanyar ba da baiwar da kuke da shi sannan ku tura zuwa wannan dutse. Kamar yadda ta faɗa haka su ukun nan suka ɗora hannayensu kan dutsen sannan suka fara tura duk wani baiwa na kariya da ke tattare da su. Babbar magana, ɗan sanda ya ga gawan police. Duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.